إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajj da muka tsaya akan aya ta nan. A kafin mu shiga karatu akwai tambayoyi da zamu ansa.
Ba wannan ba, ɗayan wani ɗan ƙanƙani.
Akwai wanda ya rubuto yake tambaya akan bayanin da ya gabata na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta surori guda uku a sallarsa ta dare, ya karanta suratul Baqara da kuma suratu Nisa da suratu Ali Imran. To shine yake tambaya cewa shin ya karanta surorin guda uku ne a cikin raka'a ɗaya, wato a raka'a ɗaya ne ya karanta su, ko kuma a duka raka'o'in biyu? A zahirin hadisin yana nuna a raka'o'i guda biyu din, ba wai a raka'a ɗaya ba, a cikin raka'o'i guda biyu haka hadisin ya nuna.
Yawwa, fari.
Sannan yake tambaya cewa karatun hakan ya tsaya akan nafiloli ne ko har lokacin sallar farilla? Lokacin sallar farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallata farilla ne da sahabbansa, saboda kuma ba a taɓa jin cewa Annabi ya karance Bakara ba, ballantana ya karance duka waɗannan surori uku a cikin sallar farilla ɗaya. Sallar farilla ana yin ta gwargwadon mutanen da suke bin mutum sallah, kada ya tsawaita yadda zai cutar da wani ko wani mai buƙata ya shiga cikin damuwa. Saboda wannan a sallar sace ta nafila ba ta farilla ba. Sannan yake maganar cewa an ambaci suratul Nisa'i kafin suratu an ambaci suratul Nisa kafin suratu Ali Imran. Haka yake a cikin hadisin. Annabi ya karanta Bakara, sannan Nisa'i, sannan kuma Ali Imran. Duk da cewa a tartibul mushaf, a yadda jerin su yake a cikin mushafin da muke riƙe da shi, sai an yi surat, sai daga Bakara sai suratu Ali Imran, sannan suratul Nisa. Wannan tartibin mushaf daga baya ne aka jera wato surorin mushafi akan irin wannan zubi, ba wai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne akai wannan, lokacin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. To sannan yake tambaya cewa mutum zai iya karanta wasu ayoyi a cikin sura ɗaya, wato misali ya karanta wasu ayoyi sama da uku sannan ya sake kawo wasu a gaba bayan ya tsallake wasu. Wannan baya halatta. Baya halatta ka zo karatun Alkur'ani a sallah ko ba a sallah ba ka riƙa tsintar aya uku sai ka tsallake wasu, ka karanto aya uku gaba ka tsallake wasu. Zaka iya canza ma'anar ma haka. Wasu ayoyin suna da alaka da ayoyin da suka gabace su. Idan kana wannan tsallake-tsallaken to zaka iya lalata ma'anar. Saboda haka sai dai karanta ayoyi uku, in ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka ɗago, kuma ka sake karantawa ko a cikin surar ko a wata surar daban. Amma ya zanto karatun haka kake yin sa kana tsallake ayoyi, wannan baya halatta. Sannan kuma wannan shi kuma yana tambaya ne akan cewa wani mutum ya Sakin da mutum ya daura shi akan zato, wato misali ya ce idan ya sake ganin matarsa tsaye da wani ɗa namiji a waje to ya sake ta, sai kuma bayan haka ya ganta da wani a tsaye, ashe kuma wani muharraminta ne, sai ya ce mata ya sake ta, sai daga baya ya fahimci ashe ɗan uwanta ne. Shin wai sakin ya zartu ko kuma bai auku ba? To inda ba wasa ƙwaƙwalwa ba ce tambayar. Saki yayi, matuƙar mutum ya ce ya saki matarsa da ita ɗin ya saki, saki yayi. In ya ganta da namiji ya ce ya sake ta, ko ce in ya sake ganinta da namiji ya sake ta, kuma sai ya ganta da namiji sai to ta saku. Daga baya ya gane kuskure yayi, wannan ko wani abu ne daban. Amma zai wahala da zarar mutum ya ganta tana tahowa ba tare da ya yi bincike ba kawai ya ce ya sake ta. Mai hankali dai zai wahala ya wannan. Wannan kuma yana maganar cewa wato mutum ya halatta a masallaci ya keɓe wani wajensa, kullum sai shi kaɗai zai zauna a wannan wajen, bai yadda wani ya zauna a gurin ba. Wannan ba daidai ba ne. Mutum ya yi wa kansa gurbi a masallaci nashi ne, ko da kuwa baya nan ba wanda zai zauna a wurin, in kuma har ya zo ya samu wani ya zauna zai tashe shi. Wannan ya saba wa sunna. Idan yana gurin ne ya tashi ya je wata bukatarsa, in ya dawo fa huwa ahqqu bihi, haka annabi ya ce. Mutum ya tashi daga majalisinsa wajen zamansa sannan ya je wata buƙata ya dawo, annabi ya ce shi ya fi cancanta ya zauna wurinsa. Amma ba ya kasance gurin dimin da'iman shi ke zama a gun ba, in wani ya zauna kuma dole ya tashi. Wannan baya daga cikin sunna. Wannan yana maganar cewa mahaifiyarsa ta yi fama da rashin lafiya shekara 7 zuwa 8. To a wannan lokaci an sanya ta a cikin tsarin inshora ta kiwon lafiya, wanda take samun sauƙin magungunan da take saya har Allah ya mata rasuwa. Wato tana biyan 10% na kowane magani. To shine yanzu yake maganar, to yanzu kenan ta shiga caca ko kuma menene aka yi, kuma ya za su yi yanzu da abin nan. Duk mutumin da ya wani abu ba tare da ya san hukuncinsa ba, wani Allah baya kama shi. Yawanci mutane ba san hukuncin abun ba. So wanda ya yi wani abu ba tare da ya san hukuncinsa ba, ba a cewa ya yi laifi ko kuma za a kama shi da wannan. Allah yana kama mutum ne da laifin da mutum yana sane ya yi da ganganci, to wannan shine ake kamawa da laifi. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, Allah ya ce abin da kuka yi da gangan ba abin da kuka yi bisa kuskure ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala zai yafe mata akan wannan. Sannan tambayarsa ta biyu shine cewa idan mutum ya yi alfasha da mata ba ɗaya ba ba biyu ba, ba tare da ya yi zina ba, to shin idan ya tuba ya daina, wai ba zai samu mata ta gari ba, kuma dole ne sai an yi da iyalinsa? Duk mutumin da ya yi laifi ya tuba, Allah yana yafe masa laifinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci manya-manyan laifuffuka irin su shirka da Allah har ma da zina. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى عذابا يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Ashe kaga kowane irin laifi kake yi zaka iya tuba. Shirka ne, kisa ne, menene, kowane irin abu mutum yake yi zai iya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓi tubansa.
La iyaka idan wani abu ne ya ɗauka na haƙƙin wasu, a ce to ya mayar musu da haƙƙinsu, amma ba za a ce shi tubansa ba za ta karɓu ba, ko kuma ko ya tuba Allah subhanahu wata'ala zai yi masa wata uquba, to ya zama ba a karɓi tuban ba kenan. Sauraka dukkan wani abin da mutum ya yi, ya nemi Allah gafara, ya tuba, ya gyara zuciyarsa tsakaninsa da Allah, Allah zai yafe masa. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya, wato ga wanda suka tuba. Allah mai gafara ne. Saboda haka in ya tuba shikenan, sai ya roki Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Sannan ba za a ce wai ba zai samu mata ta gari ba, kuma ba za a ce dole wai sai abin ya faru da iyalansa ba. A'a, me ya laifin iyalansa ko me ya laifin ƴaƴansa? Su ba su suka yi laifi ba, don haka Allah baya kama wani da laifin wani. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Wani yayi laifi, Allah ba zai kama shi da laifinsa ba, ba zai kama shi da laifin wani ba. Ana yake cewa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya ya sallar dare tare da liman har liman ya gama, za a rubuta masa ladan tsayuwar dare. To wai yake cewa shi kuma me ladan limamin? Don kai mamu ka samu lada a dalilin tsayawa tare da shi, kuma sai ka tambaya shi an bashi ko ba bashi ba? A dalilin tsayuwarka da shi aka baka ladan, amma kana tunanin cewa shi za a hana shi. Tambayar ba ta da kan gado. Da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karatun Alqur'ani, wanne yafi falala? Karatun Alqur'ani sama yake da kowane zikiri, kowane abu da zaka ambata. Alqur'ani shine afdaluz zikiri, wannan bil ijma. Babu wani zikirin da ya kai karatun Alqur'ani, sai dai kowane ibada ce. Wannan ibadar kuma za ta hana ka yin waccan ibadar ba. Dan kana karatun Alqur'ani ba za ka fasa yin salati ba. Ba ka ce tunda karatun Alqur'ani ya fi falala to ba zan ƙara yin salati ba, wannan kuskure ne. Saboda za ka yi salati kuma za ka yi karatun Alqur'ani. Fifita wani abu akan wani ba shi yake nuna cewa ka bar ɗayan ba, kada ka yi shi, a'a. Za ka yi ci gaba da yin salati. Akwai ma inda salatin yake zaman maka muhimmi matuƙa da gaske, kamar lokacin da kake addu'a ana son ka shigar da salati a cikin addu'arka, ko a farko ko a ƙarshe ko kuma a tsakiya. Almuhim dai ya zanto ka gaure addu'arka da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin wannan mabuɗi ne na a amshi addu'arka. Saboda haka kasancewar Alƙur'ani shine mafificin zikiri, babu wani abin da za a bauta wa Allah da shi na ambatansa kamar karatun Alƙur'ani. Wannan ba shi yake nuna kuma ka zaɓi karatun Alƙur'ani kaɗai kamar sauran ibadu ba, sauran ma za ka yi su. A wannan kuma yana tambaya ne akan cewa amsar da muka bayar jiya na cewa bai halatta wani mutum ya ba wani kuɗi ba akan cewa zai riƙa kawo masa wasu kuɗaɗe ƙayyadaddu. To shi ne yake cewa to menene hukuncin wanda za su haɗa kayan caji, haka da ya rubuta kayan caji, kuma su ce a dinga kawo musu 1,000 a kullum, ba 8,000 kai. To ban dai gane mai kayan cajin ba, amma dai in yana nufin dai wanda zai haɗa kayan aiki ya ba mu wani akan cewa zai riƙa kawo masa wani return ko a kullum ko duk wata, shi wanda yana shiga babin haya ne, kamar kayanka ne ka ba wani haya, kamar yadda za ka sayi a daidaita sahu wannan keke napep ka ba mu wani a kullum yana kawo maka 1,000 ko 5,500. A nan haya ce za ka ba shi shi a matsayin wannan 5,500 ɗin haya ce ta yinin ka ba shi, shi kuma zai baka wannan kuɗin Shi kuma ya je ya nemi abin da zai nema da wannan keke napep. Ya samu 3,000 a rana, 4,000, 5,000 ko dubu nawa ya samu a rana nashi ne. In kuma zuwa ya ajiye ya kwanta ya bacci ma, kai dai zai baka 1,000 inda ya karɓa haya a tsawon yinin. Wannan babu laifi, kana ba da ijara, kana iya ba da kayanka haya, wanda ka ba wa haya shi ma ya ba ma wani haya, da sharaɗin hayar ta zanto a irin abin da ya karɓa haya a kansa. Wato kada ka ba wa mutum hayar gida don ya zauna, shi kuma ya ba ma wasu hayar gidan don su sai da bakin mai a ciki. Kaga za a cutar da mai gidan kenan, ko a sa injin niƙa. Saboda idan an ba da hayar ne don a zauna, to kana iya ba ma wani haya, amma da sharaɗin shi ma zai iya abin da ka karɓi hayar domin sa. Ka karɓi shago don ka zuba kaya ka sayar, sai ka ga baka da buƙata, kana iya ba ma wani hayar shagon, amma da sharaɗin shi ma kasuwanci zai a ciki, kaya zai zuba a ciki, ba wani abu da zai zo ya cutar da gidan ba zai yi a ciki. To wannan duk ya halatta, kana iya ba wa mutum hayar mota, shi kuma ya je ya dora wasu haya a kai, in ya samu abin da ya samu nashi ne, kai kuma zai biya ka. Sawa'un ya samu bai samu ba, wannan ya rage naka. Gaba ka ba mutum gida ne haya, ya zauna bai zauna ba, wannan shi ta shafa. Wannan shine ijarar manfa'a, ka ba mutum abin da kake da shi ya amfana da shi na wani lokaci ya biya ka, shi ba ya je ya ba mu wani hayar wannan amfanin kawai, wannan babu komai. Saboda haka in wasu injina ne da mutum yake ɗauka ya ba mu wani hayar su akan shi kuma zai riƙa kawo masa kaza a yini, wannan babu laifi dan an yi haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika, waɗancan hujjoji da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, bi anna Allah yuhyi al-mauta, ya ambace su ne saboda tabbatar da ce ku tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala, bi anna Allah huwa al-haq, ku tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine gaskiya, wa annahu yuhyi al-mauta, kuma lalle shine yake raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shi mai iko ne a bisa duk, a bisa komai, wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, kuma lalle alkiyama tana nan tafi babu kokonto a cikinta, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah yana wato zai tashi waɗanda suke kaburbura. Kamar da muka fara bayani a jiya cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci waɗancan dalilai guda biyu masu ƙarfi wanda suke yanke dukkan wata shakka akan cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya dawo da mutum bayan mutuwarsa, zai dawo da wannan gangan jikin da ta ratattake a cikin ƙasa, ta rududdige, ta zama turbaya ko ta kacaccale ko ta rarrabu ko ta ƙone. Ubangiji subhanahu wataala zai iya dawo da wannan gangan jikin, ya dawo mata da ranta. To Ubangiji subhanahu wataala ya ba da hujja guda biyu masu ƙarfi. Hujjar farko shine halittar ɗan adam daga babu, halittarsa daga turbaya, sannan kuma da halittarsa daga ɗigon mani. Sannan kuma Ubangiji ya ba da hujja ta biyu, ita ce yadda Allah yake raya ƙasa bayan mutuwarta, bayan ta ƙeƙashe. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya saukar mata da ruwa, sai kaga cewa wannan ƙasar ta kumburo, ta girgiza, ta kumburo, ta fitar da 'ya'yan itatuwa, ta fitar da shuke-shuke, ta dawo mai rai, ta fitar da abin da masu rai za su buƙata su ci don su rayu. To yadda Allah subhanahu wataala yake yin waɗancan ayyuka, kuma dukkaninku kuna ganin su, kuna ganin sanda abin yake faruwa, kuma kun san cewa ba ku da wani hannu a ciki, ba ku da wani tasiri a ciki, Allah shi yake yin kayansa. To wannan don ya tabbatar muku da waɗannan abubuwa guda biyar.
Na farko, cewa Allah subhanahu wataala shine gaske, shine wato abin bauta na gaskiya wanda ya cancanta ku bauta masa shi kadai, kada ku haɗa kowa da shi. Duk wata bautar da za ku yi ba tashi ba, to kuna yin aikin banza ne, ba za ku samu ladansa ba, sai dai Allah subhanahu wataala ya kama ku akan wannan. Sannan abu na biyu, anna Allah yuhyil mauta. Allah subhanahu wataala yana tayar da matattu, yana sake dawo musu da rayukansu bayan mutuwarsu. Sannan abu na uku, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma ku tabbatar da cewa Allah mai iko ne a bisa komai, babu wani abu da yake gagarar Allah subhanahu wataala a sama ko a ƙasa. Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Allah ya ce babu wani abu da yake gagarar Allah a cikin sammai ko a ƙasa, lalle shi Allah ya tabbata qadiran aliman, mai cikakken ilimi ne, qadiran ko mai cikakken iko. Saboda haka kudurar Ubangiji subhanahu wataala kudura ce sakakkiya, babu wani abin da yake mata kaidi, babu wani abin da yake mata shamaki, ba wani abu da yake yi wa kudurar Allah wegi ya hana ta aikata abin da Ubangiji subhanahu wataala ya so aikatawa. Duk wani mai kudura, to kudurarsa takaitacciya ce, iyakanta tana da iyaka, akwai abin da zai yi, akwai abin da ba zai iya yi ba. Amma Allah subhanahu wataala ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Daga cikin abin da yake da iko a kansa shine dawo da matattu bayan mutuwarsu, sake dawo da gangunan jikinsu da sake sa musu wato rayukansu. Wanda yana daga cikin abin da Allah zai yi. To duk abin da yake mumkin ne, to Ubangiji mai iko ne a kansa. Sannan abu na huɗu, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Abu na huɗu daga cikin abin da waɗancan dalilai suke tabbatarwa, waɗancan dalilai guda biyu suke tabbatarwa, shine anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Lalle alkiyama tana nan tafe, babu kokonto game da ita. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa sai alkiyama ta kasance domin alkawarinsa ne. Yayi alkawari tana nan sai ta auku, koda kuwa ku mutane ba ku san sanda za ta kasance ba. Ubangiji ya ɓoye muku saninta saboda wata hikimar da take tattare da haka, amma dai tana nan tafe. Saboda haka ku shirya ma zuwan wannan lokaci. Wa abu na biyar, wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Allah kuma yana tayar da waɗanda ke cikin kaburbura, wato waɗanda matattun da suke cikin kaburbura bayan sun ratattake, Ubangiji yana tayar da su ya dawo musu da rayukansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Sun ba da misali, wa daraba lana, sun yi mana misali inji Allah. Wa daraba lana mathalan, yayi ba da misali akan mu, wa nasiya khalqahu, amma ya manta halittarsa. Qala, yake cewa man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, wane ne wannan da zai raya kasusuwa bayan sun ratattake? Allah ya ce qul, ka ce da shi, yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, wannan da ya kirkira halittar waɗannan kasusuwa a karan farko shine zai sake raya su. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne da kowace halitta. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in yana cewa ja'ala Allah subhanahu ihya al-ardi ba'da mautiha nadhira ihya'i al-amwat. Allah subhanahu wata'ala ya sanya raya ƙasa bayan mutuwarta kwatankwacin raya matattu ne, wa ikhrajan nabati minha nadhira ikhraji min al-quburi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya fito da tsirrai daga ƙasa kamar fito da mutane ne daga cikin kaburburansu bayan mutuwarsu. Wadalla bin nadhiri ala nadhirihi, Allah subhanahu wata'ala ya kafa hujja da wani abu mai kama da shi. Waja'ala dhalika ayatan wa dalilan ala khamsati matalib. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan ya zanto wata hujja ce, wani dalili ne akan abubuwa guda biyar waɗanda su ne muka ambata. Ibn al-Qayyim ya ce ahaduha, abu na farko da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa dalili da wannan akan sa shine wujudus sani'i, cewa duniya da abin da take cikinta da sama da ƙasa akwai wanda ya yi su, ba su suka yi kansu ba.
Wa annahu al-haqqul mubin, kuma wannan da yayi duniya da abin da yake cikin ta shine na gaskiya, shine kuma bayyananne. Shi ta ce gaskiyar da take bayyaniya. Cewa zalika yastalzimu isbata sifati kamalihi wa qudratihi wa iradatihi wa hayatihi wa ilmihi wa hikmatihi wa rahmatihi wa af'alihi. To wannan tabbatar da cewa akwai Allah, Allah na gaskiya, wannan yana rizumta tabbatar masa da sifofin kamala. Domin idan ba yana da sifofin kamala ba to da ba zai iya yin abin da yayi ba. Abin nan da aka gani na halittar sama da ƙasa da dukkan abin da ake gani na halittar tsirrai da sauran halittu da Ubangiji yayi, yana tabbatar mana da cewa Ubangiji ya sifantu da sifofi na kamala, ya sifantu da cikar kudura, ya sifantu da irada, yana yin abin da ya ga dama, fa'alu lima yuridu, abin da ya ga dama yake yi, abin da ya nufi yake yi. Sannan kuma ya sifantu da rayuwa, rayayye ne, rayuwarsa ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, kuma cikakkiyar rayuwa ce da ba ta da nakasa. Babu wani abu na tawaya, na gazawa, na kasawa, na aibi tare da rayuwar Ubangiji. Sannan ya sifantu da cikakken ilimi. Ubangiji masani ne da babu abin da yake boyuwa gare shi, la ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da yake buya gare shi, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya ga Allah a sama yake ko a ƙasa yake, ko mun kankanta sa ko mun girman sa, Ubangiji yana sane da shi. Saboda ka ilimin Ubangiji ilimi ne wanda lam yasbiqhu jahlun wala yalhaquhu nisyan. A da can ba a cewa bai sani bai sani, kuma ba a cewa ya manta bayan ya sani. Ubangiji subhanahu wataala rashin sani bai riski saninsa ba, hakanan kuma mantuwa ba za ta riske shi ba. Hakanan Ubangiji subhanahu wataala mai cikakkiyar hikima ne. Duk wani abu da yake akwai hikima a ciki, babu wani aikin Allah da yake wofinta daga hikima. Duk wani abu da ka gani Ubangiji yayi maka ko bai yi maka ba, akwai hikima a ciki. Ka san hikimar ko baka santa ba, wajibi ka tabbatarwa da Allah cewa alhakimu ne, mai hikima ne, yana yin abubuwan sa ne da hikima. Saboda haka cewar Ubangiji subhanahu wataala alhaqu shine na gaskiya, shine mahaliccin sammai da ƙasa, wannan yana lizumta maka ka tabbatar masa da waɗannan sifofi na kamala, ka tabbatar masa da cewa mai rahama ne. Ubangiji subhanahu wataala yana da rahamar da ta yalwaci komai da kowa, wa rahmati wasi'at kulli shay. Kowa yana dandalar rahamar Ubangiji ne, sawa'un yayi imani da Allah ko bai imani da shi ba, ya yarda da Allah kadai shine abin bauta ko bai yarda da haka ba, kai ko da bai yarda akwai Allah din ba, amma dai yana cikin ni'imar Ubangiji ne da rahamarsa. A ƙarƙashin rahamarsa yake rayuwa, domin da rahamarsa ne ya yi shi, shi ya samar da shi daga babu, sannan kuma ya azurta shi da abin da rayuwarsa take buƙata na ci da sha da iskar da yake shaƙa da ƙasar da yake takawa da samaniyar da ta rufe shi ta masa inuwa da dukkan wani abin da yake kewaye da shi wanda yake amfana da shi, duk cikin rahamar Ubangiji ne. Kuma wannan rahama ce da take buɗaɗɗiya da ta shafi kowa da kowa, wanda yake wa Allah biyayya da wanda ba shi da baya masa biyayya, wanda ya imani da shi da wanda bai imani da shi ba, wanda ya gaskata shi da wanda ya karyata shi, duk za su dandani wannan rahama, za su ji ta. Sannan yana da keɓantacciyar rahamar da yake wa muminai, yake wa muminai a duniya, yake musu kuma a lahira. Ranar gobe kiyama lokacin da zai lulluɓe su da rahamarsa, ya yafe musu, ya kai su gidan rahama, gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki. To duk wannan tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mahalicci wanda yake da iko akan komai, yana lazimtar ka tabbatar masa da waɗannan sifofi, ka tabbatar masa da ayyukansa na rububiyya, cewa shi kadai yake banta da waɗannan ayyuka, babu wani wanda yake tarayya da shi a cikin waɗannan ayyuka. Ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake banta da su, babu mai tarayya da shi a cikin su. Shi yake halitta, babu wanda yake tarayya da shi a cikin yin halitta. Shi yake kashewa, babu mai tarayya da shi a cikin wannan. Shi yake azurtawa, shi yake bada lafiya, dukkan wasu bukatu na ɗan adam shine mai yi musu, shine rabbul alamina. To waɗannan ayyuka na Ubangiji, wato tabbatar masa da su shi kadai, wannan sifa ce da dole ne sifar al-khaliq ko as-sani'u ta lizimci waɗannan. Sannan abu na biyu Waɗanda a cikin abubuwa biyar da waɗancan dalilai biyu suka tabbatar, inji Ibn al-Qayyim, shine annahu yuhyi al-mauta, shine yake raya matattu. Ce as-salisu, abu na uku kuma, umumu qudratihi ala kulli shay, gamewar ƙudurarsa akan komai. Allah yana da iko akan komai, babu wani abu da yake fita daga ƙarƙashin ƙudurar Ubangiji ko ikonsa. Sannan arrabi'u, abu na huɗu, itiyanu sa'ati wa annaha la raiba fiha, cewa alkiyama tana nan tafe, babu kokonto wajen zuwanta. Sannan alkhamisu, abu na biyar, annahu yukhrijul mauta min alquburi kama akhraja an-nabata min al-ard, yana fitar da matattu daga kaburbura kamar yadda ke fitar da tsiro daga cikin ƙasa. Abdullahi ibn al-Imam Ahmad ya fitar a cikin zawa'id ɗinsa akan littafin Zuhud na babansa Imam Ahmad daga Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Mu'az ibn Jabal malamin cikin sahabbai yake cewa man alima anna Allah azza wa jalla haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur dakhala al-janna. Wanda duk ya yarda ya sakankance da cewa Allah subhanahu wataala haqqun gaskiya ne, to tabbatarwa da Allah subhanahu wataala samuwarsa da kadaitakarsa da bautarsa shi kadai, wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, ya tabbatar da cewa alkiyama tana tafi babu kokonto a wajen zuwanta, ko da kuwa ta yi jinkirin zuwa to tana nan tafi, duk abin da yake tafi kuma a kurkusa yake. Sannan ya tabbatar da anna Allah ya ba'athu man fil qubur, Allah yana tayar da waɗanda ke cikin kaburbura. Idan alkiyama ta zo tsayawa ko ta tsaya, Allah zai tashi dukkan wani mamaci, duk wanda ya riga ya mutu Allah zai tashe shi. Ya yarda da wannan, da khalal janna, to wannan dan aljanna ne. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyar su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, ya yi hujja a kansu da waccan aya da waɗancan hujjoji guda biyu waɗanda suke yanke dukkan wata shakka. Sannan Allah ya ci gaba da cewa minan nasi.
Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi, daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shiriya ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi mai haskakawa ba. Thaniya itfihi, yana kawar da kansa don girman kai, li yudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane daga hanyar Allah. Lahu fid dunya khizyun, yana da wulakanci a nan rayuwar duniya, wa nuziquhu yawm alqiyamati azab alhariq, kuma za mu dandana masa azabar gobara ranar gobe kiyama. Zalika, wannan kuma zai faru da shi bima qaddamat yadaka, saboda abin da hannayenka suka aiwatar, wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Wannan shine mutum na uku ko kaso na uku da Ubangiji ya faɗa na gogin mutane. Abin kaso na biyu Allah subhanahu wataala ya faɗi kaso na farko shine man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, wanda yake jayayya a game da lamarin Allah ba tare da ilimi ba, sai dai kawai ya riƙa ganin wasu shaydanu suna faɗa ko suna aikatawa yana kwaikwayon su. Shi aikin sa ya kwaikwaya, wato a kune shi kawai sai dai ya kwaikwaya, ba shi da nashi, ba shi da tashi hujjar, ba shi da tashi kwakwalwar da yake tunani da ita. Wannan shine na farko. Na biyu kuma wannan shine man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, thaniya itfihi. Wancan mai bi ne, wannan kuma su ne jagororin, su ne ake bi, su ne suke ƙoƙarin kullun su batar da mutane.
Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai mai jayayya cikin lamarin Allah, yana jayayya da manzannin Allah, yana jayayya da mabiya manzannin Allah, yana jayayya da manzannin Allah akan abin da suka zo da shi na gaskiya, akan abin da suka zo da shi na kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, akan abin da suka zo da shi na bayanin cikakkiyar kudurar Allah, da cewa Allah mai iko ne ya raya matattu, mai iko ne ya tashe su yi musu hisabi bayan mutuwa. Amma ya tsaya yana jayayya akan wannan cewa bai yarda ba, ko ya jayayya da mabiya manzannin Allah yayin da suke tabbatar da abin da manzannin Allah suka zo da shi, yayin da suke tabbatar da gaskiyar da annabawa suka zo da ita, sai ya tsaya yana jayayya da su akan wannan. Shine aljidalu fillahi. Aljidalu fillah, jayayya game da sha'anin Ubangiji ko sha'anin abubuwan da Ubangiji ya tabbatar na gaskiya. Dukkanin rukunan imani, jayayya akan ɗaya daga cikinsu yana daga cikin jayayya fillah. Dukkan rukunan musulunci guda biyar, jayayya akan ɗaya daga cikin waɗannan yana shiga ƙarƙashin jayayya fillahi. Zaka ce jayayya fillahi ana nufin jayayya cikin sha'anin Ubangiji da lamarinsa da shari'arsa. To a cikin mutane akwai wanda yake tsayawa yana jayayya akan wannan, yana jayayya da masu gaskiya, masu hujja, masu dalili, masu littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana jayayya da su, amma kuma bi ghairi ilmin, yana yin wannan jayayyar ne ba tare da wani ilimi sahihi ba, sai molanka, sai tatsuniya, sai labarai, sai wasu maganganu marasa kan gado su soki burutsu, da su yake jayayyar. A gaya masa faɗar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi faɗar wani kafiri, wani arni, ce to ai wani bature ma ka shiga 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 shi a littafinsa ya ce kaza, ana ce maka Allah ya ce, kana cewa wani ya ce. Saboda haka wannan jayayya ce ke bi gairi ilmin. Dukkan wani ilimin da yake kishiyantar abin da Allah ya zo da shi, ya ambata alqur'ani ko manzannin Allah suka zo da shi, wannan ilimi ba sahihi ba ne, kowane ne ya zo da shi. In dai abin da yake faɗa ya kishiyanci alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan maganar ba sahihiya bace. Duk sanda aka ce ga abin da Allah ya ce karara, aka karanta wa mutum ayar Allah ko aka gaya masa hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantacce kan wani lamari, to baya halatta ya ce zai kara wannan abin da wani ra'ayi na kowane ne a duniya. Kuma duk abin da zai zo da shi, ko daga ina ya zo da shi, wannan abin ba ilimi ne sahihi ba, ko da shi ya kira shi ilimi, to ba ilimi ba ne. Saboda Allah ya kira wannan bi ghairi ilmin, saboda me? Saboda jayayya ce da abin da Allah yake tabbatarwa. Ubangiji shine mahalicci, shine masani, babu wanda yayi halitta sai shi. Saboda shi ya san komai da ya halitta, ya san komai ciki da wajensa. Saboda wanda kuma ya halitta, ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halitta sai kasa sanin abin da ya halitta. Haka duk abin da ka zo da shi da ya ci karo da abin da Allah yake faɗa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a sunnarsa sahihiya, to wannan baka zo da ilimi ba, ka zo da jahilci ne. Saboda Allah ya ce bi ghairi ilmi, ba da ilimi yake jayayya ba. Wala hudan, baya jayayya da wata shiriya, wato baya jayayya da wata shiriya, shiriya ta fidira. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci halittarsa, kuma kowace halitta ya kinsa mata shiriyarta. Kowace halitta, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, ata kulli shay'in khalqahu thumma hada. Kowace halitta da Ubangiji subhanahu wataala yayi, ya shiryar da wannan halittar zuwa ga abin da zai amfane ta. Saboda haka zaka ga cewa ko dabba ce tana sane da abin da za ta ce amfane ta, ta san abin da za ta ce cutar da ita, ta san wanda yake ƙaunarta, ta san wanda yake, ta san makiyinta. Saboda haka idan dabba ta ga abokin gabarta, to ba sai ka ce ta gudu ba. Haka bera yana ganin mage zai gudu, mage tana ganin kare za ta gudu, kare yana ganin zaki ko kura zai gudu, ba buƙatar ka ce da shi gudu. Allah ya kinsa masa cewa wannan abin cutar da shi zai yi. Saboda haka kowace halitta da Allah ya kinsa mata shiryarta, wannan ita ce fitra da Ubangiji yake kinsa. Dan adam Ubangiji subhanahu wataala sai ya halicce shi da kyakkyawar fitra, wato ya zanto ya masa cikakkiyar halitta da lafiyayyar halitta. Saboda haka daga baya ne yake gurɓacewa, daga baya ne wasu suke zuwa su lalata shi.
Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane ɗan adam ana haihuwarsa ne, kowane abin haihuwa ana haifarsa ne akan halittarsa ta asali, halittarsa lafiyayya. Ce sai dai daga baya iyayensa su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi. Amma da za a bar shi da fitrarsa, to da zai zaɓi kaɗaitakar Allah ne subhanahu wata'ala, ba zai zaɓi shirka ba. Saboda haka fitrar tana dagulewa ta lalace yayin da ɗan adam ya zo duniya ya gauraya ya cakuɗa da wasu abubuwa waɗanda su yi tasiri dangane da shi. To wannan fitra ɗin hidaya ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To yayin da ɗan adam ya karkace, ya saki layi, ya bar a hanyar Allah da manzanninsa, to fitrarsa ma sai ta dagule, sai ta lalace. Saboda haka zai zanto ga hankali Allah subhanahu wataala ya bashi, amma kuma hankalin na banza baya masa amfani, baya masa jagoranci zuwa ga abin da yake sahihi. Sai gan shi gashi da cikakken hankali amma yana bautawa saniya. Gashi da cikakken hankali, professor ne, babban injiniya ne, yana kere-kere, ana amfana da abubuwan da yake kerawa, maka same shi yana bautar bera ko yana bautar wani sassaƙen gunki da ya ajiye a ofishinsa. In ya zo miƙa ya bige gunkin na faɗuwa zai yi, sai ya ɗauko shi ya dada shi gurinsa. In ya yi ƙura sai an kakkaɓe shi. In ya shigo ya ga mai aikin shara bai goge masa gunki bai faɗa, ya baka goge shi ba, ka bar shi duk ya yi ƙura. To kaga ashe hankali idan ya zanto ya rasa wato fitrarsa, ya rasa lafiyayyen halittar da Allah ya masa ta farko, to sai ya zanto ba shi da wani amfani, sai ka ya kasa gane gaskiya ga ta kuma ƙuruƙuru a gabansa. To saboda haka waɗannan da suke jayayya game da sha'anin Ubangiji subhanahu wataala suna yi ne bi ghairi ilmin, babu wani ilimi sahihi, sai tatsuniya, sai molanka, sai abin da suka ji, sai jita-jita. Sannan kuma wala hudan, babu wata shari'a da suke tattare da ita, la shari'a ta hankali wala shari'a ta fitra. Shari'a ta hankali da Allah subhanahu wataala ya sanya wa kowane mutum hankali wanda ya ce yayi tunani da shi, yayi amfani da hankalinsa. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ce da a ce muna sauraron abin da annabawa suke faɗa, kuma da a ce muna aiki da tunaninmu, ma kunna fi ashabis sa'ir, ba za mu kasance cikin ƴan wuta ba. Saboda haka bai yi aiki da hankalinsa ba. Wala kitabin munir, ba kuma tare da wata wato wani littafi mai haskakawa ba. Wato babu wani littafi da yake da shi wanda daga Allah yake, annabawa suka zo da shi, wanda a ciki yake ɗauke da hujjar cewa yayi shirka da Allah ko ya ƙaryata Allah ko ya ƙaryata kudurar Ubangiji subhanahu wataala, ba shi da wannan. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa ai bila aqlin sahihin sarihin bal bi mujarradil ra'yi wal hawa. Wato yana jayayya game da sha'anin Allah subhanahu wataala bila aqlin sahihin, ba tare da lafiyayyen hankali ba, bal bi mujarradir ra'yi wal hawa, kawai tsagwaron ra'ayi ne da san zuciya kawai suke jinsa, amma ba wata hujja yake da ita ba. To wannan su ne shugabannin bata, waɗanda suka ja mutane zuwa ga bata ba tare da sun ba su wata hujja akan batan ba. Illa iyaka kawai waɗancan mutane su ne kasan farko da Allah ya faɗa, wa yattabi'u kulla shaytanin marid, suna bin su ido rufe kawai, amma ba za ka iya cewa ga hujjar da suka bayar su sa suka bi su ba. Babu wata hujja, kawai haka haka aka faɗa, haka aka faɗa, haka aka ce, haka aka ce. Kamar yadda Fir'auna yake cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ba wani abu da zan nuna muku sai ra'ayina, daga kar ku tsaya ku ce kuna da wani abu tattaunawa da ni, abin da zan gaya muku ra'ayina ne, sannan kuma kar ku ɗauka ina ƙoƙarin batar da ku ne, shiriya nake nuna muku. Haka Fir'auna yake riƙa gaya musu. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u, sai ya rena hankalin mutanansa, ya rena wayansu, suka yi masa biyayya ido rufe. To wannan ta sa har ya kai yayi da'awar uluhiyya, shi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san ku da wani abun bauta ba ni ba. Yayi da'awar rububiyya, ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Da haka ya kirawo mutane zuwa ga bauta masa da sallama masa a cikin dukkan ra'ayoyinsa. Ya riƙa kawo dokoki waɗanda sun saba wa tunani, sun saba wa hankali, amma haka aka riƙe masa biyayya ido ido rufe. To Allah ya ce to wannan zai zo ya jagoranci mutanensa ranar gobe kiyama zuwa wuta. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Allah ce zai jagoranci mutanensa ranar gobe kiyama ya gangara da su cikin wuta, tir da wannan guri, wato wannan gurin gangarawa.
To zai jagorance su zuwa ga wuta kamar yadda ya jagorance su a nan da bataccen ra'ayinsa da mummunan ra'ayinsa suka bi shi. To haka nan a lahira shi zai wuce gaba, suna bin shi haka har zuwa wuta. Haka nan a cikin mushrikan zamanin jahiliya, manya-manyansu da suka riƙa wato yaudarar ƙananansu, suka riƙa jansu zuwa ga bata, suka riƙa jansu zuwa ga ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna hana su sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna hana Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙara nisantarsa, irin su An-Nadr ibn al-Harith, irin su Al-As ibn Wa'il, irin su Ubay ibn Khalaf da Al-Akhnas ibn Shariq. Suna daga cikin jimajiman Qurayshawa, jimajiman shugabannin Larabawa a zamanin jahiliya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sako daga Allah. Su suka riƙa shigewa gaba suna hana mutane sauraron Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa kasu bi shi, mawaki ne ko boka ne ko kuma matsafi ne ko ma su ce mai taɓin hankali, ba tare da wata hujja bayyananniya ba, ba tare da wani dalili ƙarfa ba, illa iyaka kawai su shugabanni ne, kuma da abin da suka faɗa kawai dole a yadda. To waɗannan su ne waɗanda Allah ya ce yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Waɗannan su ne a'immatul kufri, shugabannin kafirci. To haka nan dukkan wani wanda zai kirkiri wata bid'a ya dora mutane akan wannan bid'a, ya riƙa jagorancin su zuwa ga wannan bid'ar, yana ƙara jan su akan ta ba tare da wata wani ilimi sahihi ba, ba tare da wata hujja ta shari'a ba, ba tare da wani littafi sahihi ba, illa iyaka kawai yana dora su akan wannan cewa wani abu ne wanda an daɗe ana yi, ko kuma a'a akan shi muka samu iyaye da kakanni. Saboda haka yake ta ƙoƙarin jan mutane akan wannan, kuma kullun yake ta kawo abubuwa sababbi yana cusa musu a addini suna bin sa. To shi ma ya shiga ƙarƙashin wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Saboda haka dukkan wani wanda zai kirawo mutane zuwa ga shari'a, to ya kirawo su da littafin Allah ko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abin da kake nema na shari'a, dukkan wani abin da kake nema da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, yana nan a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa, yana nan cikin abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. Babu wani abu na haske ko na shari'a da babu a cikin su. Nabi yana cewa taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kana hariha la yazighu anha illa halik. Na barku akan hanyar da take fara kal, zaka fara cikin haske take koyaushe, laylaha kana hariha, daranta kamar ranar teki, kamar yinin teki, babu duhu cikinta, komai a fili yake, a ɓoye yake, babu wani abu sunan shi sirri ko sirrul asrari da ake ta ɓoɓɓoye shi, ake cewa wannan na khassatul khassa ne ko na khawasu ne. A'a, komai a bayyane yake, za a faɗa wa kowa, babu wani wanda ake kallonsa a mahajubi a ce wannan mahajubi ne, ka a faɗi wannan sirrin a gabansa, zai rikice, zai ruɗe, taƙila ya mana tawaye. A sunnar Annabi a fili take, ana karantar da ita, ana yi wa mutane bayaninta. Littattafan mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a fili suke, babu wani littafi da ake ɓaɓɓoye shi, babu wani littafi da ba za a iya sa shi gaban mutane a karantar ba. Kowane littafi yana nan ana sayar da shi, ana kuma tallarsa. Ba wani littafi da aka yi aka ɓoye shi ake cewa sai wani da wani ake nunawa. A ce ga wani al-madhnunu bihi ala ghairi ahlihi, ce wannan in ba ahalinsa ba ba a nuna wa kowa shi. A ce asirrul maktub, kaza akwai littafi sirrul maktub, sirri ne abin ɓoyewa. To mu ba mu da wannan. To duk wani abu ka ana ɓoɓɓoyewa, je al-Imam al-Auza'i yake cewa in kaga wasu mutane biyu suna komawa gefe suna guna guni a junansu suna ɓoɓɓoyewa, to ka sani suna gina hanyar bata ne. In gaskiya ne ku fito ku yi magana a cikin jama'a kowa ya ji ku, amma ya zanto ana ɓoye-ɓoye, to wannan hanya ce ta bata. Saboda haka dukkan wani wanda zai ja mutane ya ja zugarsu akan bata, akan bid'a, ya san cewa wannan abu bid'a ne, watakila shi da kansa ma yana ikirarin cewa bid'a ne, sai dai kawai ya ce wa mutane ai hasana ce, bid'a ce mai kyau, saboda haka ku zo ku yi tana da kyau. Bayan ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sunnatun hasana, bai kira mutane zuwa ga sunnatun hasana ba sai bid'a hasana. Haka sunnatun hasana ta ishe ka. Yaushe ka gama aiki da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam kakab, Har da kake buƙatar sai an kawo maka wani ƙarin wata bid'a hasana. Duk wanda ya ce maka, duk wanda zai ce maka ga bid'a hasana, to ka ce a bar ni sai na gama da sunna hasana. Amma ko littafan sahihai ne kadai aka aje maka gabanka ka riƙa karantawa, sai kaga cewa ga sunnonin annabi nan rututu a gabanka baka gama aiki da su ba, amma kuma yana ƙoƙarin ya kakaba maka wata bid'a ya ce maka hasana ce. Saboda haka babu wata bid'a sunanta hasana, kullu bid'atin dalala, dukkan wata bata, dukkan wata bid'a bata ne. Wanda kuma ya ce laisa kullu bid'atin dalala, to da waye yake wa martani? Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, sai ya ce laisa kullu bid'atin dalala. Wa yake wa martani? Ba ne yake wa martani ba, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake martani. Haka malamai suka ce wannan ayar ta ƙunshi dukkan wani wanda zai kirawo mutane zuwa ga bata, zuwa ga bid'a ba tare da wata hujja ba, bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya rattaba abubuwan nan guda uku, aka fara bil a'am, thumma al 'am, thumma al akhas, thumma al khas, thumma al akhas. Allah subhanahu wata'ala ya fara bi ghairi ilmin. Al ilmu a nan ya ƙunshi wato abubuwa da yawa, ya ƙunshi ilimi, ilimi ya ƙunshi ilimin da mutum zai kai gare shi ta hanyar hujja ta alqur'ani, ko ya kai gare shi ta hanyar hankali, ko ya kai gare shi ta hanyar fitra. Sannan sai aka ambaci huda. Alhuda ita kuma ta ƙunshi abin da mutum zai sani ta hanyar fitra, kamar yadda muka yi bayani a cikin abin nan ɗinmu. Alkitab kuma shi kuma wannan sai abin da za a sani ta hanyar wahayi. Saboda haka a hudan akan iya samun shiriya ta hanyar littafin Allah, akan iya samun shiriya ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan kuma samu shiriya ta hanyar littafi shi kadai. Shi yasa aka ambaci hudan wanda a'ammu min kitabin munir, yafi gamewa akan kitabin munir. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya rattaba waɗannan abubuwa guda uku, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. To daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da bayani daki-daki akan wannan da yake jayayya game da Allah, game da sha'anin Ubangiji, ya faɗi siffofinsa kamar haka: thaniya itfihi li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Thaniya itfihi wato yana kawar da kansa, yana juyar da kansa yayin da ake kiransa ana gaya masa gaskiya, shi kuma yana jujjuya kansa, yana kawar da kansa. Wani alama ce ta girman kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da munafikai: wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ce idan aka ce da su ku zo manzon Allah ya nema muku gafara, sai su juyar da kansu, ka gansu suna botsewa alhalin suna girman kai, wato suna cike da girman kai, suna bubbun tsirewa. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan aka ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, to za ga munafikai a nan suna botsere maka, suna bijire maka. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'anna fi udhnayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Allah ce idan aka karanta masa ayoyin walla mustakbiran, sai ya juya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kamar ma bai ji ba. Ana karanta masa amma kamar bai ji ba. Ka anna fi uznaihi waqra, kai ka ce akwai wani nauyi a cikin kunnensa ya hana shi sauraro. Allah ce to kai masa albishir da azaba mai radadi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.